أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da bibiyan mu, musamman ‘yan uwa da ke bibiyan mu a channel ɗinmu na YouTube mai suna AD Plus Hausa, barkanku da kasancewa da mu. Haka zalika, barkanku da kasancewa da mu musamman waɗanda ke bibiyan mu a manhajojin sauraron sauti na AD Plus ko kuma in ce podcast, musamman Apple Podcast da kuma Spotify Podcast da sauran manhajojin sauraron sauti, game da 'yan uwa masu bibiyan mu a shafuka da kuma dandalinmu na sada zumunta irin su Facebook, TikTok da su Instagram da abin da ya kama da haka, game da su WhatsApp. Sannan 'yan uwa da ke kallon mu a Africa TV 3 da kuma masu sauraron mu a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM, dukan ku ina mai ƙara sallama a gare ku ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake kasancewa da mu a wannan shiri naku mai albarka, shiri mai ban ƙaye, shirin da yake gayyato muku bayan Allah waɗanda muke kyautata musu zato kusanci ga Allah subhanahu wata'ala a wannan shiri mai suna Alaramma Podcast. Alaramma Podcast, kamar da kuka sani, yakan kawo baƙi daban-daban, kama daga baƙi waɗanda suke kakanni ko iyaye a gare mu, waɗanda sun manyanta wurin karantawa da rerawa da hidima ga Alƙur'ani. Sannan kuma mukan gayyato waɗanda ke ƙasa da su, waɗanda manya ne ƙwarai abin koyi su ma, waɗanda suke masu tsaka-tsakiyar shekaru, da kuma wanda muke gayyato muku waɗanda wasu za su iya kasancewa sa'annina ko kuma ƙannaina da abin da ya kama da haka, duk da babu ƙarami a Ƙur'ani ma dama Allah subhanahu wata'ala ya ba da wannan albarka, so kowa babba ne. Fatan Allah Ubangiji ya sa an dace duniya da lahira. Babban bakon namu a wannan shiri mai albarka ba kowa bane face ya Alaramma Safwan Aminu Usman. Alaramma, barka da shigowa shirin Alaramma Podcast. Barka da. Sannan Alaramma ma'aikaci ne a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Sannan kuma shine shugaba wanda kuma shine wanda ya assasa ko ya ƙirƙira wannan haɗaɗɗiyar makaranta na Imamu Shatibi Integrated Schools, wanda take hidimta ma Alƙur'ani da kuma karatuttuka na zamani wanda ya daidai da wannan lokaci. Allah Ubangiji muke roƙo ya ƙara albarka. Alaramma, ga ka a shirin Alaramma Podcast.
Masha Allah.
Amma kafin a je ko ina, ina ga ya kamata mu ɗan yi nishaɗi da ayoyi daga cikin Alƙur'ani abin da ya sawwaka insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Na'am. Masha Allah, arama na ga an riga an shiga jazaba ta riga ta.
نعم.
Arama Malam Safwan, duk wanda aka gan shi yau, to ya biyo ta jiya.
نعم. نعم.
Mu ɗan waiwayi tarihi kaɗan, ina ga wane ne Aramma? Ya, ina aka haife shi, ko Aramma matashi ne iri na ko ya riga ya tafi gaba ɗaya?
Kamar yadda ka sani ko kuma bayan da kake tsammani ba.
Na'am.
Ba shekaru ne da ni ba.
Ya salam.
Amma yaro ne. matashi Ne ni.
Masha Allah.
Ina cikin sahun matasa.
Ya salam.
Kuma kamar yadda ka sani, ni mutum ne wanda aka haife shi a garin Kano. Iyayena uwa da uba da kakanni duka mutanen Kano ne.
Ya salam.
An haife ni a wata unguwa a nan cikin garin Kano da ake kira da Malafa. A unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano.
Na'am.
In ana cewa Kano Municipal kenan.
Okay, na'am.
Yawwa, daga baya kuma an haife ni a shekara ta kusan 1985.
Na'am.
Haka? Daga baya kuma muka bar wannan unguwa. Na ɗan fara karatu haka ina yaro a can, amma ba wani abu da za ka yi itibari da shi ba, banda abin da na yi a gaban iyaye.
Ya salam.
To amma dai wani abu na makaranta, bayan mun taso mun bar wannan unguwa a kusan abin da wajen 1990 haka. Muka dawo nan Gwale Local Government cikin garin Kano ita ma, a wata unguwa da ake ce mata Sani Mai Nage. A nan ne kusan zan iya cewa zan iya kiyaye wani abu da yake a tare da ni na tarihi, na musamman karatun Alƙur'ani mai girma. Mahaifina mutum ne wanda yake son karatun Alƙur'ani.
Ya salam.
Yana da buri ko da yaushe ga ɗansa yana karatun Alƙur'ani. Da haka shi sa kamar yadda kowa yake ana sa shi a makarantar allo a wannan lokacin. Da aka samu a wannan lokacin babu wasu makarantu na Islamiyu sosai, in dai ba Wasu ɗaiɗaiku da aka fara samu ba wanda suke sun ɗan daɗe, amma ba wai daɗewa can ba. Amma kowa a wannan lokacin za ga makarantar allo yake. To aka sani makarantar allo kamar yadda nake aka wani makarantar wani Malam Usman Mai Shayi a Ramma ne. A nan muka zauna, duk da shi a lokacin shi kansa a ƙarƙashin wani yake. Akwai wani malami wanda yake babban malamin su. To amma dai su ne kamar suke kula da mu muna ƙanana. Na fara rubutun allo da karatun allo har na kai na fara hadda. Daga baya kuma sai aka samu wani ci gaba a unguwar. Mahaifinmu yana da sha'awar tajwidi da abubuwa da karatun Ƙur'ani da tajwidi da abun nan. Sannan kuma aka samu kamar wayewa ta sunna a unguwar haka. Aka buɗe wasu makaranta. Aka ta Islamiyya ce, amma ana hadda Ƙur'ani ana kuma bi. A kai mu wannan makaranta ni da ƙannena. A lokacin kuma akwai wata makaranta kuma, saboda son addini shi na mahaifinmu bai samu makaranta irin kawai zalla ta boko ba. Sai aka samu irin Islamiyya primary school ne.
Duk da aran ma na so in biyo tarihin a tsanake saboda in ji daɗin hakaita ma wasu ko masu kallo da sauraron mu su ji daɗin gane ka da inda suka ganka da kyau. Ka yi tsalle baka ambaci batun iyali ba.
Iyali?
Iyali ƙwarai da gaske.
Ina da aure. Ina da aure, mata na biyu a yanzu.
Ya salam.
Ina da 'ya'ya biyar.
Ya salam, masha Allah.
Ina da mata biyu.
Masha Allah, tabaraka rahman.
A yanzu ina da 'ya'ya biyar, uku mata, biyu maza.
Ya salam. To alhamdulillahi, kaga cikon tarihi ya cika. Tilka tarihi kamila kenan. Ba asharatun kamila ba. Karatu. Duk da idan na yi tambaya, duk da ka riga ka fara ba da tarihin karatu, amma zan so in ji musamman yawancin alarammomi, ban san ya naka labarin ko tarihin yake ba. Wasu zaka ga sun fara ba su ma san ina suke ba, ko da kila ba a hannun iyaye suka fara ba, kila a hannun makusantan mahaifi ko unguwa yanda ka fara. Ya ka fara karatun Alkur'ani idan mai tambaya kila zai iya tambaya?
Ni na samu kaina a wani yanayi da mahaifinmu baya son ɗansa ya bar kusa shi. Mahaifinmu ko da hatta riƙe yaro ya gamsu, ya fi gamsuwa in ɗa ba ɗansa ba ne, ya riƙe shi a nesa ta yanda zai ci gaba, ba zai samu matsala, saboda mutum ne marasa baya son matsala. Sannan ɗansa baya kai shi wani guri. Zai bar shi a kusa da shi. To kuma lokacin da muke a wannan yanayi dukka gefenmu makarantu ne na allo. Da aƙalla a lokacin nan akwai makarantu kusan sama da shida.
Ya salam.
Duka na allo ne a kusa da mu.
Na'am.
Da haka duka ba wadda za a ce wai muna buƙatar mu tafi wani guri. Da haka kuma yana sana'arsa, yana kula da mu daidai gwargwado yadda ya kamata. Da haka a nan gurin muka a gabansa muka yi komai, kusan rayuwarmu gabansa bai kai mu wani guri ba. Sai dai mu ni da bayan na ɗan girma ya dinga shajja'a ni wurin fita neman samun musamman karatun Ƙur'anin, gurin zuwa wurin wasu malaman wanda ba a nan garin ba, wanda na jajje irin wannan bayan na zama na ɗan tasa haka.
To alhamdulillah, duk da haka kenan aran ma ka taso kawai ka fara karatu ne.
Ni na taso ne, ba zan iya ce ma ga lokacin da kai tsaye na fara hadda Ƙur'ani ba.
Ya salam.
So na taso ne abin kawai a jikina. Saboda islamiyya ta da nake yi, ko in ce makaranta da nake zuwa da yamma, ko dai tun da kan makarantar allo da na fara zuwa islamiyya da muka je duka hadda Ƙur'ani muke. Firamare ɗina da nai islamiyya primary school ce.
Ya salam.
Ita ma ana hadda Ƙur'ani, ana karatun Arabiya, ana karatun kuma boko.
Arama ban tari numfashinka ba, a bayaninka ka yi magana abin da ya shafi makarantar da ka fara haɗe take da Islamiyya. Duk da za mu zo daga baya mu ji ya ka samu ci gaba daga mataki zuwa mataki. Duk da 'yan uwa da ke bibiyan mu na san za su ji karatunka kuma su ji ka fara da karatun allo. Sannan karatun allo kusan kamar suna da wani alama da ake ganewa da zarar mutum ya yi karatu, za a iya gane shi a ce eh wannan ko gardi ne ko kaza ne ko. Amma kafin nan, makarantar da kai haɗe take abin da ake kira a zamanin nan a turanci conventional schools. Conventional makaranta makaranta ce da ta haɗa karatun zamani da tsarin Islamiyya, babu je ka dawo da yara ke yi a da. Sannan 1980 zuwa ƙarshe-ƙarshe farko-farkon 1990 kai wannan makarantar a haɗe. Abin da mamaki, ban san me zaka ce ba kafin ka ci gaba.
Wannan ni kai mu kanmu muna tunani za ka da yawa, musamman ka san mu Kano Akwai irin wannan abubuwan da yawa. In ka duba tarihi za ka samu akwai islamiyya da ake cewa ta farko wanda ake cewa Malam Aminu Kano shi assasa ta a Kano.
Ya salam. Ƙwarai da gaske.
Akwai abubuwa da yawa za ka samu yanzu, hatta irin karantarwa ta bayan magriba zuwa isha, irin karantar da Qur'ani a masallaci. In ka duba ga da Kano aka fara shi.
A ƙwarai da gaske.
Allah ya ji Malam Abubakar, Malam Ibrahim Abubakar Ramadan.
Allahumma amin.
Nan Tudun Nufawa, kusan nan unguwar mahaifiyata ce. Na ana aka haifi mahaifiyata. Duka wa'annan abubuwan duka daga nan an samo su asali. Za ka samu ana samun islamiyya, amma ba kasafai ba, in ba irin Kano ba ka iya samun irin wa'annan abubuwan ba.
Ya salam.
Da mun samu, kaga mun yi wannan, aka yi mu wannan primary a lokaci guda, abu guda uku muke yi. Kuma zai baka mamaki. Wallahi abin da zai baka, malaman suna da kafa'a yadda baka tsammani. Yan boko suna da kafa'a sosai. Haka malaman Arabiya suna da kafa'a.
Ƙwararru ne kowane mataki duk wani malami kenan.
Malaman Qur'ani. Don ni daga cikin sirrin muryata abu guda uku ne. Wurin ko irin iya ina iya muryoyi da yawa. Daga cikin sirrin wannan na samu abubuwa ne guda uku zaka samu. Akwai mahaifina yana yawan jin, mun taso mun tada shi, yana yawan jin a kaset ɗinsa, ba shi da abin da ya wuce ko Aliyu Jabir ko kuma Muhammad Siddiq al-Minshawi.
Ya salam.
To sai kuma akwai nan Islamiyya primary ɗin, akwai malamin mu na Qur'ani wani ana ce masa Malam Muawiya. Ban san inda yake ba, na daɗe ban gan shi ba. Allah ya hore mai murya. Kuma yana takurawa wurin kaga ya kayi karatu mai kyau, kayi abubuwa. Mun ɗebi wannan abin da gurinsa. Hatta ita irin islamiyyar da muka kuma bayan makarantar allo, ita ma mun samu wannan abun sosai yadda baka tsammani. Wadda wannan makarantar, saboda albarkar da ta ita wannan islamiyya primary school ɗin, tana nan har yanzu tana yi. A iya sanin da na yi, ƙarshen sanin da na yi, har yanzu ba a karɓa abin da ya wuce ₦100.
Makarantar Islamiyya.
Makarantar wannan islamiyya primary ɗin.
Ya salam.
Primary da muka yi ba ta gwamnati ba ce, malaman ba malaman gwamnati a ciki. Wallahi duka malaman haka suke zuwa su yi abin fi sabilillahi.
Allahu akbar.
Da yawancin su yanzu za ka samu akwai lecturori, akwai professors a yanzu wanda da a lokacin su ma suna karatu kuma suna koyarwa, amma har yanzu ba su bata ba.
Masha Allah.
Akwai malami yana nan yanzu ya riƙe ta, har yanzu kusan a hannunsa take.
Ya salam. Ya salam.
Yana karantarwa a makarantar gaba da sakandare yake koyarwa. Amma duk kuɗin da ya samu kusan nan makarantar yake zuwa yake kawo su wurin kula da yara.
Ya Allah. Ya Allah. Masha Allah.
Har yanzu ɗin nan idan aka yi irin common interest nan, yara ko aka yi suka tafi suka yi sakandare suka dawo, shi yake sai musu fama-famai wasu wanda ko iyayensu ba su da hali ko wani abu mai kama da haka, saboda ikhlasin da aka fa wannan makarantar da shi ta haifar da irin wannan.
Masha Allah. Allahu akbar.
Muna alfahari da ita sosai.
Masha Allah, masha Allah.
Sosai kuwa.
To duk da haka dai in dawo a farko ka ambaci maganan karatun allo, wanda alhamdulillahi samun irin wannan zaka ga ba kasafai kila mutum in dai da shekaru da ɗan dama ko da matashi ne zaka ga an bi ta wannan tsarin mai albarka da aka taso saboda yanda ƙasar Hausa take. Amma ya aka yi karatun ka ya zama shi ba karatun allo ba? Ma'ana misali, in aka bi maganan sauti za a ga kaman ka ɗauko karatun zamani misali a ciki. Amma kuma kila da za mu shiga maganan karatu kamar yadda ka ambata fari karatun allo. Ya ka fara haka?
Ai shi ka karatun allo shi muka fara yi. Kuma na gaya ma a cikin magana ta cewa mahaifinmu yana yawan jin Aliyu Jabir da Muhammad Siddiq al-Minshawi. Ko da yaushe zaka samu mu rediyonsa yana da mai jin rediyo ne, amma Qur'ani ya fi ji. To wannan ya taimaka mana. Sannan na biyu, na tashi daga wannan makarantar allo, daga baya kuma na koma makaranta wadda take ana yin tajwidi.
Kenan za mu iya cewa Islamiyya irin ta yanzu?
Islamiyya eh. To wannan sai da kuma waccan firamaren da nake yi. Da ko da ina makarantar allon ina karatun, amma wannan yana tasiri. Don haka shi sai yanzu idan na ga dama zan iya ma karatu da karatun makarantar allo yanda yake, sai dai ba zan yarda in yi lahani ba.
Ya salam, ya salam.
Wanda zai zama ya fitar da ma'ana da waye ko wasa ko wani abu. Sai dai kawai wani ko nishaɗantarwa ko wani abu haka. Sannan wannan ɗin, amma duk da yake wannan ɗin ya danna wancan ɗin sosai.
Amma zai zama kenan wani abu ne baƙo gaskiya.
Eh.
Amma ina ga ko aya biyu ka karanta mana da irin muryan nan. A ƙwarai da gaske.
A ai
Da irin muryan da kuma ƙa'idojin misali. Ƙwarai da gaske.
Ai ka san in ka ce za ka bi wannan, to wataƙila za ka saɓa wa ƙa'idar karatu. Ka gane? Ni kuma ban fiye son in yi abun ba. Gaskiya ban fiye so ba. Amma abokaina da yawa sun sani. Idan wani abun wani sai ka wanda gurgaje ka istighfari, za ka ga wasu abubuwa ka yi.
Ya salam.
Ban fiye son in yi ba.
Ya salam.
Saboda tunda ina da itiƙadin cewa akwai kusakurai a cikin abun. In dai za ka yi irin wannan da ake, duk da cewa asalin karatun Ƙur'anin da ya zo ba irin wannan ya zo ba, daga baya ne rashin kula, rashin gyara Rashin gyara kusakurai ya zama an abin kamar ana ganin ma haka yake ba, ko bayan ba haka yake ba.
Ko mu ce ƙarancin bibiyan ilimin karantar da Ƙur'anin misali.
Yawwa, ba haka yake ba. A karatun Ƙur'ani na allo ya zo ne lafiyayyensa da tajwidinsa. Kawai rashin gyara ne da rashin kulawa da rashin bibiyar malami da ƙyalewa kowa ya karanta inda ya ga dama, sai ga abin da ɗin yanzu aka samu mutum ya zo sabbi isma rabbika la'aliyya alladhi khalaqa fasawwiya, kaga yana ta ƙara wani abubuwa wanda babu a ciki, kuma shi da za a ce masa ina ya ga wannan ba zai sani, kawai shi ya ji daɗi kawai ya yi aikarsa kuma a ƙyale shi akan haka, sai ga akwai matsala gaskiya.
Saboda za a samu ƙasashe. Da babu ƙwarai da gaske. Ya salam. To Allah saka da alheri, aga lokaci ya riga yayi. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka shirin Alaramma Podcast nan zai dasa aya. Babu abin da ya rage sai godiya ga Allah subhanahu wataala mai kwamfin da nuna mana farko da kuma ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Muna ƙara godiya musamman ga waɗanda suke bi mu a shafinmu na, ko in ce a channel ɗinmu na YouTube, AD Plus Hausa. Kar a manta idan an kalle mu, an bibiye mu, a dangwala mana a like, sannan kuma a yi subscribe insha Allah. Sannan masu bibiyan mu a Facebook da dandalin sada zumunta su ma haka. Sannan da waɗanda suke bibiyan mu a manhajan sauraron sauti irin su Apple Podcast da kuma Spotify, da kuma waɗanda ke bibiyan mu a Africa TV 3 da Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM, nake ce muku sai wani lokaci idan Allah ya kai mu, ku ci gaba da kasancewa da mu a shirin Alaramma Podcast. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.